Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar, welcome to Qibla FM. Morning Talk. Wato za mu zo mu wani guntun magana ne game da wannan former governor na jihar Kano mai suna Abdullahi Umar Ganduje. Ya tashi da wani rigiman da yake yi, wani maganganu masu zafin da yake jefawa zuwa ga current governor na State of Kano, Abba Kabir Yusuf, da kuma shugaban Kwankwasiya, wato former governor Senator Rabiu Musa Kwankwaso. Ganduje shi ya serve as the most previous, wato governor, for two times na Kano. Ya serve. Yau sati kusan 2 da aka cire shi mulki, ya sauka, ya hand over, ya ba Abba Kabir Yusuf, winner of the 2023 gubernatorial election. Gubernatorial election daga Kano, Abba Kabir Yusuf shi ya ci. Mutanen Kano suka zaɓe shi, suka reject candidate na Ganduje, suka ce ba su son shi, lada ya isa, shekarun 8 nan da ya zo yin ya yi, zauna gefe. Abba Kabir Yusuf kafin ya zo zama governor ya yi alkawali da dama, ya ce in ya zama governor zai yi aiki wanda zai kai mutanen Kano su ci gaba, ya kawo alkhairi daga Kano. Alkawalin da yake na. Wato wani lokaci da na zo na jin Kwankwasiya, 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 she in ji da mutanen Kwankwasiya sun ce Kwankwasiya, sai in ji sun ce wai amana. She na je na tambaya, menene wannan Kwankwasiya amanan ga? Mabiyin Kwankwasiyan, supporters na Rabiu Musa Kwankwaso, sai suka ce wai mai riƙa amana ne. Abin da yasa suke tare da shi, duk lokacin ya ce ya yi abu, wai ya yi, in Allah ba shi sa shi ya yi. Wai shi sa suke cewa Kwankwasiya amana, Kwankwasiya amana. Ce na ce ok, na gane, na gane. To mun je maganganu da dama. Ganduje fa, menene taken shi? Sai wasu suka ce wai taken shi da shi ne kuɗi, US dollars. Shi dai ba batun wani ai maka wani amana, ai maka wani alkawala cika, wai dai kai shi Ganduje je kuɗi, ka nuna mishi US dollars, shi yi wani murmushi haka, to kaga an gama kenan. Wai shi kuma nashi kenan. Mutanen Kano sun san junansu, su ke maganan nan. Amma wancan Kwankwaso, wa shi ba batun wani kuɗi ba ne, shi rayuwar talaka mutanen Kano ya improve. Wai bambanci su kenan. Shi na zauna na ce, gaskiya wanda rayuwar talakan ne ya dame shi, shi ne mutumin kirki. Duk inda kake duniya, in rayuwar talaka ya dame ka, to kai mutumin kirki ne. To wannan shine alaka tsakanin Kwankwaso da mutanen Kano, alaka mai ƙarfi. Ko ka zo da 100 billion US dollars ka zo ka run election cikin Kano, da Kwankwaso ya miko kan shi ya ce shi kuma ya saya, to ya ka da kai duk da kuɗin da za ka kashe. To wannan magana ne kaman akwai yarda tsakanin shi da mutanen Kano nan da kuma mutanen Najeriya, domin Kwankwasiyya suna nan kai wajen Najeriya ma ya inspire mutane. In ka je can Ghana, wasu suna kwaɗan wannan leadership na Kwankwasiyya. In ka je Niger, kai kana tafiya cikin West Africa da Africa, cikin ƙasar mu United States, za ka gan Turawa suna maka batun Kwankwasiyya. Yana nisa daga Nigeria, amma suna batun baban nan wo domin yadda mutane ke maganin shi. Ashe sunan kirki yana da kyau kenan fa. Sunan kirki abu mai kyau ne.
To an waye gari Abba Kabir Yusuf ya zamo governor. 2019 Abba Kabir Yusuf ya run against Abdullahi Umar Ganduje. Mutan duniya, adilai, observers sun faɗi karara, suka ce Abba Kabir Yusuf shi ne wanda ya ci wannan zaɓen nan na 2019 governor election daga Kano, wai shi ya ci. Amma shaka ki ba shi kujeran. Haka yi haka, haka yi haka, haka yi haka. Ganduje ya komo kan mulkin nan. Wasu suke ta ma Abba Kabir Yusuf, ya kai shuru, ai ya kamata ka ja. Abba Kabir Yusuf, an sata ka fawo, suna gaya mishi, ana pumping shi. Amma wai waɗanda suka san shi, wai Abba Kabir Yusuf nan ba mai son tashin hankali ba ne. Duk abin da zai zo ya kawo wani rashin kwanciyar hankali cikin jihar Kano, wai bai yi wannan abin nan. To yanda ya ga wasu sun kuke suna son su zama gwamnan dole su Ganduje kenan, Ganduje ya masa, Abba Kabir Yusuf shi hakura. Shi hakura ya zauna gefe, ibar Ganduje yi abin da yake so yi. Tunda an ce ya ci, ya ci, ya ci, to bismillah. Ya ja gefe, ya ba Ganduje space, duk da cewa ya san shi ya ci, ya san sata shi ne, amma shi ba Ganduje space ya govern. Ka ce kana da mandate, go ahead, be a governor, je ka govern, go and deliver for the people of Kano. Wai je deliver. Wanda aka zalunce shi kenan, aka cuce shi, shi ya yi haƙuri domin kar ya kawo rashin kwanciyar hankali cikin jihar Kano. Abba Kabir Yusuf kenan. Bayan ya ba Ganduje dama ya govern don ya ce ya ci, kai dai tafi, ba za a yi wani rigima da kai ba. Ganduje ya zo ya govern for another 4 more years. Wannan shekarun 4 da Ganduje ya govern, ya kara ya zamo shekaru 8. Scandal after scandal after scandal. Yau ga video nan, an ji an ba da wani cin hanci, an karɓi, allegations kala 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 kala. Yau an ja yin ce wai an sayar da wani kasan gwamnati nan. Yau Ganduje ya bi nan ganga, wai wani sarki ya yi maganan shi bai ji daɗi ba, za suna fada. Yau Ganduje, wato Ganduje na ta bin kowane ne da ka disagree da shi, yana bata maka zaman, kana baka shaninka cikin Kano nan. Duniya kowa shaida da wannan abin. Da ka samu wani saɓani da shi, to ka san kaman in dai kana da gona ni shan kuna gonanka. Baka kwana lafiya Kano. To irin wannan abin muka ta ji, muka ta ji, muka ta ji, muka ta ji. Mutanen Kano kuma suka hakura suna jira 2023 ya kai, don sun san an koma a ji a jefa kuriya. Wurin nan za su nuna suna son a yi tafiya da su kan irin wannan tsari na Ganduje, ko dai a'a suna son sakiya, wani abu daban. Da aka zo election 2023, she mutanen Kano suka decide kaman suna need change, suna neman sakiya, suna need Abba Kabir Yusuf da NNPP. Su suka yi zaɓen su, suka jefa ma NNPP kuriya, suka ce Abba Kabir Yusuf, kai za ka zamo gwamnan nan. Kwankwasiya, NNPP, mun sa amana annunku, ku masu riƙa amana ne, shaka ba su. To yanzu bayan sati 2 in government, Abba Kabir Yusuf ya soma yana aikin shi, ya shiga gaba yana aikin shi. Ganduje ya ta surutu, yana zaune kan sideline. Sati 2 kawai da aka cire shi, ya ta surutu, ita surutu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Jikin shi ta rawa, yana gan kamar shi legacy abin da yake yayi kada a taba, ko da bai da kyau a bar shi.
Ko da bai da kyau, a bar shi, domin me? Lokacin shi aka yi. Self-interest, self-serving shi yake yin nan. Abba Kabir Yusuf, abin da yake yi duka ya tun ya gama mutan Kano kaman zai yi aiki ne based on the rule of law. Kai da kake so ka samu zaman lafiyanka, kaka tuce talaka, ka yi kominka based on the law. In za ka sai ƙasa ne, ka sai ƙasan nan wanda yake kasan mai shi ne, ba ka acquire shi illegally ba. Kar ka sai kasa hannun wani da gaggawa domin mai shi ya zama wani member of the government, domin da yawa suna irin wannan deals nan, suna sadda wato properties in government, suna ba junansu. Wani je ga wani aminin shi kawai ce, "Zan sayar maka kasa adadi kaza," ya karɓi kuɗi, amma kasan talakawa ne. Duka abin da yake na gwamnati ne, na talakawa ne, da kuɗin su ake saya. Amma Ganduje, za ka sauka mulki, sai ka fara wasu gine-gine, ka fara wasu deals, ana sadda ƙasashe, ana wasu abubuwan da yake Abba Kabir Yusuf da NNPP suka ce maka, "Hefa, wannan abin da kake yin ga, ka duba, domin lokacin jefa kuriya ya kai, kaka je ka ba mutane wasu deals da yake ka san kaman bai musu alkhairi, ka san kaman illegal. In mun zo za mu gyara duk wanda bai acquire shi legally ba." Sun so ma cika alkawali. Duk wanda yake ka gine, ka yi wani ginin ka da takardan da ya dace, ka siye kasanka kuma legit, baka da any reason to worry, baka da wani fargaba, domin Abba bai zalunta wanda ke da irin wannan abubuwan nan. Amma wanda yake kayi wani illegal deal tsakanin kai da Ganduje, kagan kana da matsala, domin Ganduje ba kafin kuma ba ne. Dealin da kai, in dai doka bai ba da dama a yi ba, ka san kana da matsala. To wannan element nan su ke jin zafi zamanin Abba Kabir Yusuf, wanda ya zo ya make sure kama ana yi talakawa adalci, ana aiki kan doka, ba wanda zai shiga gaban wani domin yana da wani alaka tsakanin shi da Gwamna Ganduje. La, mutanen Kano duka ɗaya ne, equal right da kuma opportunity, ba shiga gaban kowa. To shi yake yi nan. To Ganduje, abin da ke damun Ganduje nan wani ciwo ne wanda yake ya bugu da mulki, ya bugu da mulki, sai waye gari ba shi kan kujerar mulkin kuma. Shi ke damun Ganduje yanzu ga yana ci mishi rai. Da yake kan gwamnan, samanin shi ne dai dawwama, dai saura kullum shi ne gwamna. Za ta ce mishi Kadimul, ana ta bin shi kamar rago, ana ta bin shi, mutane a sassa riga farifa, ana ta bin shi, ana hura mishi kai, sai samani kamar kullum za mishi haka nan. Yanzu gashi nan gidan Ganduje, jama'a an wase, an wase. Rana na farko da ya zo leka ba shi gwamnan, kuma ya zo leka gan gidan shi, jama'a an washe, ba zo kamar yadda aka zo jiya da shekaran jiyan ba, lokacin da yake gwamnan ba. Shi ya rikice, ya confuse, yana kamar kai, wannan shine sabon rayuwar shi. To ya kamata ya find a way ya try to remain relevant, ya samo wani anyan da yake sa ta maganan shi, kada manta da shi da sauri haka nan. Yana tsoro, firgita, fargaba, fargaba, fargaba. Yana behave kamar Donald wato Trump cikin ƙasar mu, tsohon shugaban ƙasar mu America. Shi wannan wato Ganduje ya fara behave kamar Donald, yana wannan wato buguwa na sarautan ya shi ma an sauke shi. To ni shawarar da nake son ba governor, mai girma Governor Abba Kabir Yusuf, da mai girma kuma former governor and senator Rabiu Musa Kwankwaso, NNPP government na jihar Kano. Akwai wani kasuwa cikin Kano, manya-manyan kasuwar nan. Akwai kasuwan Kurmi ko, sannan akwai kamar ko Kwari ne ko Kwari ne, akwai wani manyan kasuwa dai cikin Kano nan.
Shi wannan tsohon gwamna Ganduje, a ba shi gwamna na masu share kasuwan nan, mutanen da suke shashare cikin kasuwan nan kafin a fito za a yi ciniki cikin kasuwan nan. A ba shi matsayi, a kafa mishi wani matsayi na gwamna na wannan masu share kasuwan nan, shi Gandujin nan, domin da a yi zaman lafiya, domin yana kewan shugabanci. Ganduje na kewan shugabanci, yana son shugabanci nan ba, wato in ba ka ba wani abu ne zai zama hauka fa, zai zamo mishi hauka ne. Domin jiya jiyan ga da yake magana da media da Abba ke aikin shi, shi ya zo yana wani maganganu wai shi inda ya gamu da former governor Rabiu Musa Kwankwaso daga Aso Rock, inda gwamnati wato Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya yake, domin shi shugaban ƙasar ya gayyace Rabiu Musa Kwankwaso ya zo su zauna su yi tattaunawa yadda za a samu wasu point a tafiyar da ƙasar Najeriya gaba. Shi yasa ya kira Rabiu Musa Kwankwaso. She kai Ganduje kace inda kana wurin da kai kusan kamare shi. Reporting da muka ji kenan, reporting da muka ji kenan, da kai kamare shi, kamare Kwankwaso. Kaga wannan ga aukan kenan. In mutum ka kasa ka handle losses ka, she ka fara irin wannan maganganun nan, she ka fara kwari wannan babban kasuwa daga Kano nan, kwari kenan. A ba Ganduje gwamna wannan kasuwa na masu sharin kasuwan da a bashi, domin gaskiya yana cikin bakin ciki kamar shi ba gwamna kuma ba ne. Ganduje, kana batun wai an demolish wasu illegal structures. Ganduje, kai kake wannan magana wai an demolish wani illegal structures daga Kano da Ganduje ke governor. Ya demolish structures. Governmentin shi sun demolish structures. Akwai shi, in ka je kan Google, je ka read news, ka gan governmentin shi Ganduje sun demolish structures. To yanzu wa'annan structures da suka demolish na, ya ba da order a demolishing na. Me yasa yi demolishing su? Ashe ana demolish structures kenan ko? In ka tambayi Ganduje, ya ce domin wannan structures nan they were illegal, shi yasa yi ba da order. Matsayin ka na governor, kai ka yi wannan abin nan. Sai Abba Kabir Yusuf, kai kana son ka zauna on the sideline ka gwada mishi aiki, ka gwada mishi abin da zai yi, ya yi irin na Ganduje. Kuma abin irin na Ganduje nan, mutanen Kano guda gudan suka ce ba su so, sun gaji da shi, suka doki abin suka ba Abba. Yanzu kai ka zo kana on the sideline kana ta woo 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 woo. Auka ne, auka ne, bai dace ba. Ya kamata ka rufa ma kanka asiri, Ganduje, ka rufa ma kanka asiri. An gaji da kai, mutane wa abin da kai ne kai zaune gefe, sun doki amanan sun ba wato Abba Kabir Yusuf. Ya zo mulki yau sati 2, ba shi peace of mind, ba shi space ya yi aiki mutane su gani. Ba wanga abin da kake yi na interference ba. 2 weeks ka fara yi mishi haka nan, bi mana kana son ka painting shi wani way in the get go. Yana nan ne kamar yadda wato Barack Obama ya ci shugabanci, Republican suka fara painting shi certain way from day one, domin su nuna kaman ba mutumin kirki ba ne, ko yana da wani mugun nufi. Shi Ganduje kake yi ma Abban nan, shi kake yin nan. Ya kamata ka daina ka bari, ka daina ka bari. In ba ka ba, wannan abin yana farawa da wani kishi da hasada, shi zai zama hauka. Kaga yadda ka fara batu ka mare shi, ka mare shi, ka mare Kwankwaso, don furucin da ke fitowa bakin former governor of one of the largest state in Nigeria. Wannan furuci bai kamata yana fitowa bakin ka ba, magashi na ji, gashi na ji. Yanzu ya kamata ka ba kanka shawara ka bar wannan abin nan. Ganduje, ka bar wannan abin nan.
Eh, kasuwan nan, kasuwan Kano nan na wani gintin audio nan, kana batu wai wani ana wani structures. August 2022, August 2022, Ganduje ka ba da order a yi demolition cikin Kano. August 2022 ga da wuce. Complex na Sheikh Kabara daga Kano, ka yi demolition wurin nan. Kai ka tashi ka ba da wannan order, an yayi. Ka ce illegal structure ne. Ka ce an build wannan abubuwan na on illegal wato land, ka je ka demolish. Lokaci kai governor ne, kana da dama ka yi abin da ka ga dama, kana da wannan iko. Ana ta zuga kana fura maka kai kana yi. Isa kullun nan ka zata kai zaka ta yi, kai kawai idanunka ke gani illegal structures, kai kawai ne kake ga abin da ya kamata a demolish da abin da ya kamata a bar shi. Don abin da yake kai Ganduje kai ka sayar ma wani, wannan legal ne. Amma in dai wani ya yi nashi, wannan ka rushe, wannan illegal ne. Wayon kura, bi mana abokannanka, mutanenka su ke jin daɗin mulkinka kenan. Domin duk abin da suka yi, deal ɗin da aka yi da kai da yayi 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 yayi, wanda ba ka kai ba bai yi ba. Shi yasa ya kamata ka ba Abba Kabir Yusuf space, ka respect the will of the people of Kano, ka ba shi dama ya discharge wannan mandate nan na governor, wannan aiki da zai ba mutanen Kano, ka ba shi space ya yi. Abin da kake yi na wani kamare Kwankwaso rashin kunya ne da bai kamata ana jin bakinka ba, Ganduje. Bai kamata ana yi ba. Kaga wannan furucin da ka yi, furucin nan kawai ka taka doka. Ka ce ka da ka mare shi ka yi kaza, bai ka taka doka. Amma ka gan Kwankwaso bai taking ka on ba, bai maka, bai faɗi wani abu, ya ƙyale ka, amma ka taka doka. Duk lokacin da ka ce ka ga wani inda ko inda kana wanda ka buga shi, ka mare shi, kana taka doka. Ga duka basic knowledge a whole former governor baka sani ba. Ni da na ji ya ka faɗi ma Kwankwaso wannan magana, sai ka kara ban mamaki. Na feel very embarrassed, domin Kano ba ƙaramin jihar ba ne. Nigeria duka, Kano ba ƙaramin jihar ba ne. Africa duka, duniya an san da zaman Kano. She kai ka je ka zama former governor, ka zo kana ta magana ka ce wai ka mari wani as important of a figure as Rabiu Musa Kwankwaso. It's disgraceful. Bai kamata ba. Waɗanda suke tare da Ganduje su farfado da shi, su bare san kamar shi ba governor kuma ba ne fawo. An gama da shi, an gama da shi. Kuma NNPP da Abba Kabir Yusuf, jagoranci NNPP ƙarƙashin lidansu na Rabiu Musa Kwankwaso, sun sa Ganduje kunya. Domin na tuna just before the election 2023, Ganduje ya fito da mutane kan titi cikin Kano, ya ce wai in Kwankwaso ya isa, shi kuma ya fito da mutane shi. Amma shi Ganduje ke cewa kaman wa'annan mutane da ya fito da shi ne zai win wannan election na, zai ci governorship na ya ba candidate shi, ya ci jiharin kuma ya ba Bola Ahmed Tinubu. Abin da Ganduje ya faɗi kenan, ya direct wannan magana kuma to Rabiu Musa Kwankwaso. Rabiu Musa Kwankwaso na zaune gefe yana kallon wannan maganganu, yana girgiza kanshi, yana girgiza kanshi. Da aka zo aka jefa kuri'un, me aka yi? Ana jefa kuri'a ana karewa, alkawali guda biyun da Ganduje ya yi duka, Rabiu Musa Kwankwaso ya crashing shi, ya defeating shi. Na farko, shi Ganduje ya ce ya defeat Kwankwaso cikin jihar Kano, bi mana ya deny Abba Kabir from winning the governor wato election, zai hana shi kujeran governor. Na biyu kuma zai ci jiharin nan ya ba Bola Ahmed Tinubu. Cikin biyun gaba yi ɗaya ba.
Nan babban kunya ne Kwankwaso ya sa wato Ganduje, babban kunya ne, big disgrace. Shi yasa bai kaunan Kwankwaso because of wannan losses da naturally banda wannan suna da tarihi. Amma kagan politically nan bai ya Kwankwaso. Kwankwaso is too big and strong. Sa Kwankwaso ya defeating shi from all those two promises nan, ya defeating shi. Shi Bola Ahmed Tinubu kuma da yake Bola nan yana da intelligent, idan kamar kai Kwankwaso nan, Kwankwaso is the man of the people. Mutanen Kano nan suna da wani abu tsakanin su da Kwankwaso nan. Mai son jihar Kano ne, mai son mutanen Kano ne, mai son mutanen Najeriya ne. Bari a kira shi ya zo zauna daga presidency a yi shawara da shi. Kai Ganduje, me yasa ba kira ka wurin nan ba? Ka gani jama'a, ku tunani fa. Kai kana saye waje wadda ka mare Kwankwaso, amma Kwankwaso nan kuma wannan lokacin nan yana zaune cikin meeting, shi da shugaban kasa suna tattaunawa yadda za a kawo ideas a build wato Nigeria ta tafi gaba. Suna zaune suna wannan shawarar nan, kai kuma kana wani wuri wai ka buga mutane, ka marewa ne, ka yi kaza. Kun gan difference nan. Yanzu tsakanin su biyun nan wake aiki? Ba hadawa. It's clear, ya fito karara. Inda Ganduje yana da iko ne da ya hana wannan zaman nan, amma bai ya hana Bola kamar kare zauna da Kwankwaso, don Bola yana ya san waɗanda za su kawo ideas a yaki da shi. Kwankwaso is strong, experienced and kuma caring. Ta ire wannan mutane na Bola in ya ci gaba yana kawo waɗannan mutane kamar su Kwankwaso, ya karɓi ideas wurinsu na governing Nigeria, to definitely ya samu the very best, ya samu mutanen da yake well tested individuals, regardless of inda suke politically, inda sun kawo wani good mixture da zai hahada garin ta ci gaba, mutanen talakawan Nigeria a uplifting su, then Bola ya yi. Ba zai bi da irin wanga sore loser kaman Ganduje ya ce wai bai zama da mutanen kirki ba. Abin da Bola ya yi ma Ganduje kenan, ya sa ci kunya. Ganduje ya ji kunya. Abin da Ganduje kamata yi ne ya zauna shiru gefe kwana 2, ya so mutane su manta da wasu zaluncin da aka yi lokacin da yake kan mulkin nan, a manta kadan, sa'an nan ka fito ka so surutayya. Haka ake yi cikin siyasa, haka ake yi duk duniyan da aka waye yin siyasa, haka ake yi. Ya janye zauna gefe kwana 2, mutane su manta dai kadan, sai ka fito ka fara wani ba da interview, kana ba da wasu ra'ayinka. Amma yanzu ga ya too soon, sati 2 da ka saukan ga an gaji, ana ƙoƙari a move on to the next page, a move next page, a move forward. Shi kai kuma kana wuri ne kana ta hanya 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 hanya. No. Again, Abba Kabir Yusuf, governor of the state of Kano. Ganduje yana da addiction na zamo governor. Bai san kama an waye gari an cire shi, bai kasance shi ba governor kuma ba ne. Bai yi wannan tunani ba. Yana gan shekaru 1000 ne zai zauna kan wannan kujera as a governor. Samanin Ganduje kenan. Ce waye gari an cire shi, ba shi ne governor ba. Ta wannan borin nan shi ya sa shi wannan ciwon nan, abin ya zama hauka. Yanzu waya marewa ne, ya yi kaza, ya yi kaza. To Abba Kabir Yusuf, ka tausaya wannan kasuwan da ke cikin Kano nan, kasuwan kwari, wannan kasuwan nan, masu shashare cikin kasuwan nan, yan aiki cikin kasuwan da suke share-sharen nan, a samu a bari shi Ganduje ya je wurin ne ya jagorance su, shi mai zama leader na governor na wannan ya sharen nan. A dai tausaya mishi, ya yi wani abu, ya yi bored inda yake, ya yi very bored, a tausaya mishi.
Share-share da ko cikin gari, irin wanda suke kwashe bola-bolan nan, a samu a yi musu wani ƙungiya, a dai kawo ƙungiya masu share shara ko masu kwasan shara na jihar Kano. Shi an da Ganduje zama gwamnan wannan mutane da wani dai wani abu da yaka kaɗan yanda za a yi dai wannan haukan yi saya inda ya saya nan. In ba ka ba, abin ya ta girma, domin sati 2 a duba abin da ke fada waya yi mari sati 2 ko aka ci da kafa. Ashe in ba bashi wannan shugabanci masu kwashe sharar nan ba, nan zuwa wata ɗaya bai kyau, nan zuwa wata ɗaya bai kyau. Suna na Fuad Umar. Ina hope duka ku have a good day, good morning, good afternoon, good evening, duk inda kuke sauraron mu. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Nan Kibla FM mun ta faɗin gaskiya komin dacin shi mun faɗi. In gaskiyan nan na dan daga left, yana nan right, yana nan center, mun faɗi gaskiyan nan, mun faɗi gaskiya, mun dawo mu zo mu ci gaba da faɗin gaskiya. Salam.